Kotun Ƙoli a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da Shugaba Muhammadu Buhari da babban lauyoyin kwamitin suka shigar, suna buƙatar fashin baƙi kan sashe na 84 na Dokar Zaɓe na 2022. Sashen ya haramta wa duk wani mai riƙe da muƙami na siyasa da aka naɗa a dukkan matakai ya kaɗa ƙuri'a a zaɓen fidda gwani na duk wata jam'iyya. Alƙalan kotu bakwai da suka yi zama ranar Juma'a ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Musa Dattijo dukkansu sun amince da ƙarar yunƙurin wahalar da kotu ne kawai. A hukuncin da Mai Shari'a Komaye Aji ya karanto, Kotun Ƙoli ta ce ba zai yiwu Shugaba Buhari ya nemi a goge sashe na 84 a Dokar Zaɓe na 2022 bayan da a baya ya aminta da shi. A cewarsa, shugaban ƙasa ba shi da ikon buƙatar majalisa ko kuma tursasa ta ta sauya wani abu a doka da a baya ya ba da haɗin kai ya kuma aminta da shi. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su.